'Yan uwa masu daraja, masu albarka, masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. Kamar yadda muka saba, mukan yi bincike, mu duba muku irin magungunanmu na gargajiya, mu yi bincike akan itatuwa masu albarka, masu daraja, mu musani bayani dangane da amfanin wa'innan itatuwa ga lafiyar ɗan adam. A yau a wannan shiri muna son mu kawo muku amfanin ɗaya daga cikin wato wa'innan bishiyoyi da muke mu'amala da su. Wasunsu mun san amfaninsu, wasu kuwa ba a san amfaninsu ba. Sai a irin wannan shiri mai albarka za mu riƙa jin amfanoninsu, fa'idojinsu ga lafiyar ɗan adam akan wato wannan bishiya ta kwakwa. Wannan kwakwa, irin wannan kwakwan manya kenan wanda muke iya ganin hotonsa, tana da matuƙan amfani sosai ga lafiyan ɗan adam in general. Ma'ana dukkan namiji da na mace, yaro da babba, kwakwa yana da amfani da lafiyansa. Saboda irin sinadaran da shi kwakwa yake ɗauke da shi ya nuna yana da matuƙan amfani, kuma ana magunguna na cututtuka da dama da shi wannan wato kwakwa ɗin wanda muke yawan mu'amala da shi, wanda muka nuna hotonsa a yanzu. Daga cikin amfanin kwakwa, ana maganin wato UTI, wato cututtuka na mafitsara. Idan mutum na cin kwakwa, yana yawan cin kwakwa, kai tsaye naturally ita kwakwa takan magance cututtuka da take da alaƙa da mafitsara, wato urinary tract infection kenan. Har wa yau kwakwa daga cikin abubuwa da take da shi da kuma ana amfani da kwakwa wajen magance abin da ya shafi, wato tana da sinadarin da yake kashe bacterias da virus, cututtuka, ƙwayayyakin cututtuka daban-daban da suke cutar lafiyar ɗan adam. Idan ana cin kwakwa, ita wannan kwakwan takan kashe wa'innan ƙwayan cuta da take jikin ɗan adam. Wannan yana daga cikin amfanin kwakwa ga lafiyar ɗan adam. Abu na uku daga cikin amfanin kwakwa shine tana maganin abin da ya shafi cututtuka da suke da alaƙa da zuciya, wato heart diseases. Ita ma kwakwa daga cikin fa'idojinta akwai wannan. Saboda haka cin kwakwa yana da matuƙan amfani ga lafiyan ɗan adam. Har wa yau tana boosting ɗin immune. Mun sha bayani akan immune ɗin nan. Ita immune ita ce kaman garkuwa da take kare ɗan adam daga kamuwa da cututtuka, wanda idan ta samu matsala ko ta yi weak, to yakan sa mutum ya samu kanshi cikin wani mawuyacin hali. Saboda haka ko da yaushe kana buƙatar ka riƙa cin abubuwa da zai inganta wannan wato garkuwan jikinka da zai kare ka daga kamuwa da cuta ko kuma ya yaƙi cututtuka da yake jikinka. To ita kwakwa tana maganin, wato tana ƙarfafa wannan garkuwan jiki ɗin. Wani abu shine inda maza sun san amfanin kwakwa, wato a nan ina nufin magidanta maza waɗanda suke da iyali, musamman waɗanda suke da rauni a ɓangaren wato mazakuta ko kuma ba su iya biyan buƙata na gidajensu. Inda sun san amfanin kwakwa, to gaskiyan magana ba za su iya kwana sati ɗaya ba tare da sun ci kwakwa ba. Bari yau in gaya muku ɗaya daga cikin sirrin amfanin kwakwa musamman ga masu iyali. Idan kana cin kwakwa da dabino a lokaci guda, ka tauna kwakwa ka tauna dabino kana ci tare, tabbas yana ƙarfafa, yana ƙara ƙarfin mazakuta, sannan kuma yana ƙara yawan ruwan maniyyi, yana ƙara sha'awa ga ɗa namiji. Sannan har wa yau ga waɗanda suke da rauni a ɓangaren wato mazakuta kenan, ana amfani da kwakwa da namijin goro da wato dabino a haɗa wuri ɗaya a kirɓe. Bayan an haɗa wuri ɗaya a kirɓe, sai a zuba zuma a cakuɗa shi a yamutsa, a riƙa yin cin cokali 2 da safe, cokali 2 da rana, cokali Biyu da daddare. Wannan yana magance matsalan wato weak erection ko kuma rashin ƙarfin mazakuta da ɗaukewan sha'awa. Wannan na daga cikin fa'idoji da kwakwa ke da shi wanda mutane da yawa ba su sani ba. Fa'idan yana da yawa, amma gudun kada bidiyon ya yi tsawo shi yasa za mu taƙaita a nan. Idan kuna son ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu, kada ku manta ku duba daga ƙasan wannan bidiyo, za ku ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wannan zai ba ku dama ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da zarar mun ɗora. Ku danna mana like domin hakan na ƙarfafa mu. Mun gode. Wassalamu alaikum.
A cibiya ta Alwahada sai da liya. Duk maganin su da ƙwarewa da ilimi ne. Alwahada, ku zo, labari kar a baku. Ga cibiya ta Alwahada sai da liya. Duk maganin su da ƙwarewa da ilimi ne. Alwahada, ku zo, labari kar a baku. Ya jalla rabbana sarki algafuru. Alwahada gidan magani mai raba baiwa, Allah mai taya lamarin. Alwahada gidan magani, in ka so ka hana wancan, wancan ya samu. Alwahada gidan magani, Alwahada ka zuba 'yan baiwa cibiyar mu. Ga cibiya ta Alwahada sai da liya. Duk maganin su da ƙwarewa da ilimi ne. Alwahada, ku zo, labari kar a baku.